Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba ubangida da yaronsa. Mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace sai yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, yake zuwa mata da munanan halaye. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji, ko kana da ɗa ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi yaƙi, to za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, yaron yake cutar ubangidan ko ubangidan yake cutar yaron, to za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu. Yauwa, abin da ake nufi da farraƙun nan shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne kuma sun hana shi, sun hana ta tsayuwa da shi ta ƙi. Ko kuma iyayen saurayin ne suka fahimci wannan yarinyar ba kamammiya ba ne, sun hana shi yaƙi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ko kun raba su. Ko kuma namiji ne ya auri mace, bayan ya aure ta sai yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, munanan halaye, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, munanan halaye wanda dai munana ne ba su da kyau. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, sai iyayen ɗaya suka samu labari a wacce ɗaya abokiyar ƙawar 'yar tasu ba mutumiyar kirki ba ne, za ku yi amfani da wannan sirrin domin ko kun raba su. Ko kuma namiji ne da namiji, ko kana da ɗa ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi yaƙi, to za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan ko ubangidan ne yake cutar yaron, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Wannan sirrin farraƙu, in dai ana so a raba saurayi da budurwa, to idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba mace da namiji, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba 'yan mata guda biyu, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba ubangida da yaronsa, to idan an yi za su rabu. In ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi za su rabu insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, har dai kullum afuwa dai haƙuri da za ku sake mana. Kamar yadda muka shaida muku, gaskiya mu ba ma faɗan yadda ake yin wannan sirri har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana. Idan mun ga wannan abin ya kamata ya dace, to in ko mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ma balle mutum ya je. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, samun mijin aure, harkar kasuwanci da dai sauran abubuwa. Kuma muna yi wa mutanen Nijar fatan alkhairi da mutanen Libya.
Ghana, Gabon, Mali, Burkina Faso, Algeria, Togo, Gabon, Mali, Kamaru, Togo, duka muna muku fatan alkhairi insha Allah. Kuma 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.